Ci gaba da sharhin littafin Arba'una Hadisi wallafar al-Imam an-Nawawi alaihi rahmatullahi alaihi. A satin da ya wuce mun karance muqaddima ko, sannan muka karanta hadisi na farko. To yanzu kuma da taimakon Allah subhanahu wataala za mu shiga cikin hadisi na biyu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya mana gamdakatar, Allah ya mana tawfiki. Allah ya masa rahama ya ce al-hadithu thani, hadisi na biyu, an Umara radiyallahu anhu, an karɓo daga Umar, Sayyidina Umar, Allah ya daɗe shi, aidan kuma ma. Kalmar aidan a nan tana ishara da cewa wata ruwayar ta gabata daga Sayyidina Umar a wannan littafin gabanin wannan, shi yasa ya amfani da kalmar aidan kuma ma, ana shi din ne dai muka ƙara karɓo hadisi daga garas. Qala, ya ce bainama nahnu julusun, mun kasance muna zaune, inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a wajen manzon Allah, zata yaumin, a wata rana, idh tala'a alaina rajulun, sai wani mutum ya bullo a gare mu, shadidu bayadi thiyabi, mai tsananin farin tufafi, shadidu sawadi sha'ri, mai tsananin bakin gashi, la yura alaihi atharu safari, ba a ganin wata alama ta wato wani gurbi na tafiya a tattare da shi, wala ya'rifuhu minna ahad, babu wani da ya san shi daga cikin mu. Wannan hadisi shine hadisi na biyu a cikin Sahihu Muslim, shine hadisi na biyu a cikin Sahihu Muslim, kamar da hadisin innamal a'malu binniyat hadisi na farko shine hadisi na farko a cikin Sahihu Muslim. Kidan al-Imam an-Nawawi a cikin littafin Arba'una Hadisi ya tattaro hadisan Bukhari da Muslim na farko, ya fara da su. Bukhari shine na farko, sannan Muslim. To a tartibin littafinsa sai fara budewa da hadisin Bukhari na farko, shine hadisin me? Innamal a'malu binniyati. Sannan ya buɗe da me? Hadisin ya biyo baya da hadisin Imam Muslim, wanda littafinsa ne na biyu a tartibi, shine na biyu a wajen inganci. Al-Imam Suyuti a cikin Alfiya yana cewa wato awwalu jami'il hadith wal athar Ibn Shihab amiran lahu Umar wa awwalul jami'i. To inda yake cewa wa awwalul jami'i bi iqtisari ala sahih faqat al-Bukhari, sai ce wa Muslimun min ba'dihi fal awwalu ala sawabi fi sahih afdalu, wa man yufaddil musliman fa inna ma tartibahu wa sun'ahu qad ahkama. A Bukhari shine farko, sannan Muslim ya ce min ba'dihi, a bayansa, domin ɗalibinsa ne da iliminsa ya fa'idantu har ya wallafa littafinsa. To a nan al-Imam an-Nawawi ya biyo baya da hadisin Imam Muslim, kamar da shi ma Muslim a cikin littafinsa hadisin bainama nahnu julusun shine hadisi na farko. Da haka Imam an-Nawawi ya fara littafinsa da hadisi na farko a cikin Bukhari da hadisi na farko a cikin Sahihu Muslim. Hadisin Bukhari yana magana ne akan niyya, hadisin Muslim yana magana ne akan me? Usuluddin da usulul iman, kamar da za mu ji insha Allah ta'ala. To cewarsa bainama nahnu julusun, mun kasance muna zaune, inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a wajen manzon Allah. Wannan yana nuna maka yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake me? Zama da sahabbansa, baya musu dagawa, baya musu uluwi, baya musu takabburi. Yana zama da su, ya hira da su, ya ba su labarin lahira, ya ba su labarin wuta da aljanna, azabar kabari, wahalhalun ranar alkiyama da fitintununta. Sannan yana ba su labarin abin da zai biyo baya, ainihin wato ko bayan mutuwa, a ƙarshen zamani na fitintunu. Duk fitintunun da za su fara ƙarshen zamani, manzo Allah na tattauna da su, wanda hakan yake nuna maka sauƙin kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka ya ce bainama nahnu julusun, mun kasance muna zaune, inda Rasulillahi, a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zata yaumin, a wata rana. Kaga kenan ba yau aka fara zaman ba, akan yi akai akai. Id bala alaina rajulun, sai wani mutum ya bullo mana. Kalmar id sun ce fujaiya ce, ai kwatsam, ba tare da mun shirya ba sai wani mutum ya bullo mana. Shine ma'anar id din, kwatsam sai wani mutum ya bullo mana. Wannan yana nuni da cewa ba su san ta ina ya bullo ba, kawai ganin sa suka yi. Shadidu bayadu siyabi, mai tsananin farin tufafi, shadidu sawadi shari, mai tsananin farin gashi, bakin gashi. An ce shadidu bayadu siyabi dan a nuna maka me? Wato kayansa ba su yi wani ƙura ba, kamar yanzu ya fito daga gidansa ya ɗauko kayansa a cikin akwati ya sa, ga karin gugar su nan bai kau ba, suna kyalkyali, babu wata alama ƙura tattare da kayan. Sannan shadidu sawadi sha'ari, mai tsananin bakin gashi ne, dan ya nuna maka wato gashinsa fes fes, kamar yanzu nan yayi wanka ya shafa mai, gashinsa har wani kyalli yake yi. Kaga duk wanda aka gani a wannan sifa din.
To kyautuwa ya a ce a gurin yake. Kamar mu ne yanzu kawai mu ga mutum ya shigo ya ɗau wanka, yana kanshi, gashin sai yana kyalkyali, kayansa ga karin guga na, za mu ce to makocin wajen nan ne. Amma in muga mutum ya taho rana ta dake shi malam, yana shigowa yake neman a bashi abin firfita, kansa yayi kura, za mu ce wani ya sha tafiya, daga nesa yake. To shi ma sun gan shi fes-fes, babu wata alama wadda take nuni daga nesa yake. Shi yasa ya ce shadidu bayadu thiyabi shadidu sawadi sha'r, sai fassara hakan da cewa la yura alaihi atharu safar, ba a ganin kowace irin alama ta matafiyi tattare da shi. Ba wai ana nufin ba a ganin alamar tafiya ba ya tauki kamar aljani, a athar yana nufin wani gurbi da tafiya halin balaguro yake bawa dan adam na wahalhalu, ko a ga wata yar jaka a tattare da kai, ko wasu 'yan kayayyaki, ko wani ɗan raƙumi ka zo da shi, alama cewa daga nesa yake. Kawai hakan nan kamar ka ce yanzu ne ya fito daga gidansa. Shine ma'anar la yura alaihi atharu safar din. To in haka ne kuwa, kyautuwa ya a ce mun san shi. Duk wanda ya zo mana fes fes haka yana kamshi, ga dukkan alamu a daga ɗaya daga cikin gidajen unguwar yake, to ya kyautu a ce mun san shi. To ƙarin mamakin, wala ya'rifuhu minna ahadun, kuma babu wanda ya san shi a cikin mu. To ya dai? To haka wannan mutum ya taho hatta jalasa ila nabi hatta lintiha il ghaya, har sai da ya zauna, ma'ana ya ta tafiya, ya dinga tsallake kafaɗin mutane har sai da ya zauna kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai mutane suka ƙara mamaki kan mamaki. Yace fa asnada rukubataihi ila rukubatai, sai jingina gwiwoyinsa a jikin gwiwoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai mamakin sahabbai ya ƙara ƙaruwa, to wannan wani mutum ne? So da in suka je gaba Annabi suke baya baya suna sunkuyar da kai saboda ladabi. Bayan ya ƙetare kafaɗa, shi sai da ma ya haɗa gwiwa da manzon Allah, sai mamakin su ya ƙaru. Wa wada'a kaffaihi ala fakhidhi, sai kuma ya ɗauki hannayensa ya ɗora akan cinyoyinsa. Idan akan cinyoyin manzon Allah ya ɗora, to mamakin ya ƙara girmama kenan. Ka zo har ma da samun guri da ɗora hannu akan cinyar ma'aiki. Wasu kuma suka ce wa wada'a kaffaihi ala fakhidhihi, akan nasa cinyoyin ya ɗora haka, yanda dai mai neman ilimi yake domin nuna ladabi. To idan mun ɗauka cewa ya ɗora hannayensa ne akan cinyar manzo sallallahu alaihi wasallam, to wannan yana ba da wani hoto a bisa al'adar Larabawa. Idan Balarabe yana da tsananin buƙata wajen ka, yana so ya nuna ma matuƙar da ya kai wajen son ka taimaka masa, yana iya zuwa kana zaune zo ya faɗo kanka. Kawai kuna zaune mutum zai faɗo cikin ku yana birgima. To fa ya nuna muku fa yana cikin wani hali, dandanan hankalin ku zai tashi, me kake buƙata, me ya same ka? Yana faɗi sai ku yi masa, shikenan, saboda tausayi irin na Larabawa. Ko kuma ɗanka yana so ka masa abu, ya rasa hanyar da zai biyo ya nuna ma tsananin yana so ka taimaka masa, sai zo ya kama gemun ka ya riƙe. Ya kake gani yanzu in ka riƙe gemun mahaifinka, mari zaka sha, ko a haɗa ma da kafa ma wataƙila. Daga nan a ce ku gashi gidan mahaukata, wataƙila ya fara shaye-shaye. To al'adar su ce da bambanci da tamu. Ɗanka yana iya maka haka. To shi ma wai dan ya nuna tsananin buƙatuwa zuwa ga san ya ji daga Annabi, ya nuna manzon Allah wata buƙata ce masa ta kawo shi ga Annabi, shi yasa yayi wannan abun. To wa qala, sannan ya ce ya Muhammad, ya Muhammad, sai mamakin sahabbai ya karu. Sunan Annabi ma yake faɗi a fili. Allah ya hana sahabbai faɗin sunan manzon Allah, sai da su ce ya Nabi Allah, ya Rasulullah. La taj'alu du'a ar-rasuli ka du'a ba'dikum ba'dha. Kada ku sanya kiran manzon Allah ya zama mai irin kiran junanku, ya zama da Annabi an masa ladabi. To shi dai tashi cewa ya Muhammad kai tsaye, sai mamakin sahabbai ya karu. Sai ka fara tunanin to wannan mutumin ƙauye ne. Dama mutanen ƙauye su suke yin irin wannan. Sai ce ya Muhammad akhbirni anil Islam, ba ni labari game da musulunci. Al-Islam, alif da lam din a nan li bayanil haqiqa, ta zo ne wato dan ta nuna maka haƙiƙanin abu, wato list, wato ta zo ne dan ta bayanin jinsin musulunci din. An gane ko? To menene haƙiƙanin musulunci? Domin ku sani alif wal lam takan zo wani lokacin cikin ta nuni da jinsi, wani lokacin ta nuni da ahadul dhikri, wani lokacin ta nuni da ahadul huduri. To amma a nan ce al-Islam ta zo ne domin bayanin haƙiƙanin musulunci. Kamar cewa sa'antumul qawm, a mafarkin da manzo Allah ya ga Yahudu da Nasara, musulmai suka ce antumul qawm. Wani sahabi ne ina ji mafarkin yake ga manzo sallallahu alaihi wasallam ya gansu, ya ce antumul qawm, ku ne haƙiƙanin mutane, ba dan kuna cewa Isa dan Allah ba ne. Sahabi ne mafarki ya haɗu da Kiristoci, ya ce antumul qawm, ku ne haƙiƙanin mutane, ma'ana mutane na haƙiƙa. Kaga sai sa alif da lam, ba dan kuna cewa Isa dan Allah ba ne. Sai suka ce da shi ku ma musulmai antumul qawm, ku ne mutane na haƙiƙa, ba dan kuna cewa ma sha Allahu wa sha'a Muhammadun ba, abin da Allah ya so, abin da Annabi Muhammad ya so.
Ya ƙara haɗuwa da Yahudawa a mafarki, su ma suka gaya masa haka. Da ya farka ya gaya manzo sallallahu alaihi wasallam haka, sai annabi ya hana sahabbai faɗin su ce masa masha Allah wa sha Muhammad. Sai dai ka ce masha Allah wahda. Saboda hada annabi Muhammad da Allah kamar daidaita shi da Ubangiji ne cikin mashi'a. Almuhim, cewa su antumul qaumu suna nufin mutane na hakika. Ana gane karatun? To nan shi ma da ya ce akhbirni anil Islami, ba ni labari game da musulunci, sai mu fassara da me? Ba ni labari game da haƙiƙanin musulunci, menene haƙiƙanin sa? Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce al-islamu, haƙiƙanin musulunci shine an tashhada Allah ilaha illallah, ka shaida babu abin bautawa bisa cancanta sai Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, kuma annabi Muhammadu ma'aikin Allah ne, wa tuqima salata, kuma ka tsaye da sallah, wa tu'tiya zakata, kuma ka ba da zakka, wa tasuma ramadana, kuma kai azumin wata Ramadan, wa tahujjal baita, kuma kai aikin hajji, in sada'ata ilaihi sabila, idan ka samu iko. Qala, ya ce sadaqta, kai gaskiya. Fa ajibna lahu, sai muka yi mamakin sa, yas'aluhu wa yusaddiquhu, yana tambaya sai yana bashi, yana gaskata shi. Me yake nufi da muka yi mamakin sa? Me yasa ya ce muka yi mamakin sa? Yace yas'aluhu wa yusaddiquhu. Dalilin mamakin shine yake tambaya kuma shi ke cewa kai gaskiya. Kaga dole za a yi mamaki. Ka zo kai tambaya, kyautuwa bayan an baka amsa kai godiya ka tashi ka tafi. Sai kuma ya tsaya na cewa a wannan gaskiya ne, kai gaskiya. To sai suka fara mamaki, to wataƙila wannan mutumin ya san ma abin da ya tambaya din kenan. To wannan ya ƙara sawa sahabbai sun ƙara shiga mamaki game da tambayar dai. To a nan ya tambayi manzon Allah game da haƙiƙanin musulunci, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ambaci abubuwa kamar haka. Farko kalimatu shahada, na biyu fa as-sala, na uku fa az-zaka, na uku, na huɗu, na biyar. To waɗannan abubuwa biyar ɗin su ake kira da me? Arkanul Islam. Arkanul Islam, rukunan musulunci. Rukunan musulunci guda biyar ne. An tu'mina billahi, an tashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah, wa tuqima sala, wa tu'ti zaka, wa tasuma Ramadan, wa tahujja albaita in istata'ta ilayhi sabila. Waɗannan su ake cewa arkanul Islam. Kenan musulunci ya ƙunshi abu biyu: furci da kalimatu shahada, ka furta cewa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Furta kalmar shahada aiki ne na zuciya ko ka aiki ne na gaba? Aiki ne na gaba. Yanzu idan mutum a ransa ya ce, ya faɗa a ransa, bai furta a harshe ba, ya za mu sanya musulunta? Kaga kenan furta kalmar shahada aiki ne na me? Na gaba. Wace gaba ce? Harshe. Shi ma harshe gaba ne a jikin ɗan adam. Iqamus sala aiki ne na zuciya ko na gaba? Ita'uz zaka, saumu Ramadan, hajjul baiti. Kenan gaba ɗaya arkanul Islam menene su? A'malun ne zahira, ayyuka ne a bayyane. Arkanul Islam gaba ɗaya ayyuka ne na zahiri, ayyuka ne da suke kan gabbai. Mun fahimci wannan ku? Sai mu je gaba ta gaba. Yake cewa qala fa akhbirni anil iman, sai ce ba ni labari dangane da haƙiƙanin imani. Qala, ya ce an tu'mina billahi, kai imani da Allah. Imani shine me? Haƙiƙanin imani shine kai imani da Allah, wa mala'ikatihi, da mala'ikunsa, wa kutubihi, da littattafansa, wa rusulihi, da manzanninsa, wal yawmil akhir, da ranar lahira, wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi, kuma kai imani da kaddara mai kyau da mara kyau. Qala, ya ce sadaqta, sai ya ce kai gaskiya. To a nan ya ambaci abubuwa guda nawa? Al-imanu bi an tu'mina billahi, ɗaya kenan, wa mala'ikatihi, nawa kenan? Wa kutubihi, wa rusulihi, wal yawmil akhir, wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi, guda shida. Waɗannan su ake kira da me? Na'am, su ake kira da arkanul iman. Me ake kiran su? Arkanul iman. Guda nawa ne su? Can mun samu arkanul Islam guda, nan mun samu arkanul iman guda. To in ka so arkanul Islam kana iya kiransu da suna usulul khamsa. Su kuma waɗannan arkanul iman in ka so ce ne musu usulus sitta. Can asale biyar, nan asale shida. In ka so ka ce musu arkanul Islam ko ka ce musu arkanul usulus sitta, usulul khamsa. Nan ma in ka so ka ce arkanul iman, in ka so ce ne usulus sitta. Ku riƙe wannan islahi. Sannan kana iya kiran arkanul Islam ƙwaya wannan, zaka iya cewa arkanul khamsa.
Arkanul khamsa, waɗancan kuma na imani ka ce musu arkanul sitta. Mun samu sunaye guda nawa? Na ɗaya akwai arkanul islam da arkanul iman. Na biyu akwai usulul islam da usulul iman. Na'am. Akwai kuma arkanul usulul khamsa da usulul sitta. Sannan kuma akwai arkanul khamsa, akwai arkanul sitta. Mun samu sunaye wajen huɗu. Suna na farko arkanul islam, sannan arkanul iman, ta hanyar la'akari da kiransu da rukunai da imani da musulunci. Na biyu sai a ce usulul islam, ko kuma afwan, mu ce arkanul khamsa da arkanul sitta, ta hanyar duba da me adadin su. Idan mun so mu ce usulul khamsa da usulul sitta, ta hanyar la'akari da kasance su tushe ne na musulunci. To wannan su ne. To idan muka duba an tu'mina billahi, al-iman aiki ne na gaba ko aiki ne na zuciya? Aiki ne na zuciya. Al-imanu billahi wa mala'i, shi sa yake ba shi da rassa kamar wancan. Idan muka duba za mu ga shi mahallin sa ƙwaya ɗaya ne, shine zuciya. Amma duk waɗancan, an tashhadu Allah ilaha illallah furici ne da harshe. Sallah kuma ina ne mahallinta? Gabbai. Duk da ke harshe yana taimakawa wajen yin azkar. Azumi menene mahallinsa? Gabbai. Shi ma kame gabbai daga duk abin da shari'a ta hana mai azumi yayi. Hajji da jikinka zaka je kai. To amma shi kuma imani mahallinsa ɗaya ne, shine zuciya. An gane ko? To da wannan za mu gane shi musulunci al-islamu amalun, shi kuma imani menene? I'tiqadun. Mu riƙe wannan: al-islamu amalun, al-imanu i'tiqadun. Shi musulunci aiki ne na zahiri, shi kuma imani aqida ne, kuduri ne na zuci kawai, aiki ne na baɗini kenan. An gane bambanci tsakanin musulunci da imani? Al-islamu amalun wal imanu aqida. Musulunci aiki ne, shi kuma wato imani aiki ne na gabbai, aqida ce, aiki ne na zuciya, aqida ce kawai, kudurin zuci ne. Idan ka so ka ce imani aiki ne na zahiri, shi kuma musulunci aiki ne na zahiri, imani aiki ne na baɗini, aiki ne ɓoyayye. An fahimta ko? To a nan za mu ga a cikin wannan hadisi an ambaci arkanul sitta ko usulul sitta ko me arkanul iman. Daga ciki ya ambaci wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Duka za mu yi tafsilin su ɗaya bayan ɗaya. A gurguje, an tu'mina billah, kai imani da Allah. Imani da Allah ya ƙunshi kai imani da samuwar Allah, ka yadda cewa akwai shi. Wannan wani ɓangare ne na imani da Allah. Na biyu, kai imani da rububiyya ta Ubangiji, ka yadda cewa mai shine mahalicci, mai kashewa, mai rayawa, shi ke bayarwa, shi ke hanawa. Na biyu kenan. Na uku, kai imani da uluhiyatihi, imani da cewa shi ya cancanta a bauta masa, bai cancanta a juyar da haƙƙin bauta zuwa ga waninsa ba. Na huɗu, kai imani da asma'ihi wa sifatihi. Da haka imani da Allah ya ƙunshi abubuwa huɗu ne. Ya ƙunshi abubuwa na huɗu. Kai an tu'mina bi wujudihi, al-imanu bi wujudihi, al-imanu bi rububiyyatihi, al-imanu bi uluhiyatihi, al-imanu bi asma'ihi wa sifatihi. Yadda da abu hudun nan su ne haƙiƙanin mai imani da Allah akan kansa. Al-imanu bi wujudihi, imani da samuwarsa, ka yadda akwai shi. Duk wanda bai yadda akwai Allah ba, ba zai taba zama mumini, shi da ƙarshen ma kafiri. Al-imanu bi rububiyyatihi, kai imani da rububiyyar Ubangiji, ma'ana ayyukan Allah, babu mai aiki irin nasa. Duk aikin da Allah yake banta da shi, ba wani wanda ya isa irin aikinsa. Sai al-imanu bi uluhiyyatihi, kai da shine kadai ya cancanta abota masa. Na huɗu, kai imani bi asma'ihi wa sifatihi, da sunayensa da siffofinsa. Yana da sunaye, babu mai suna irin nasa. Yana da siffofi, babu mai sifa irin tasa. An tu'mina billahi wa mala'ikatihi, da mala'ikunsa. Mala'ika halittu ne zaɓaɓɓu masu daraja. Ubangiji subhanahu wataala ya halicci mala'iku da me? Da haske. Kamar da aka yi aljanu da me? Da wuta. Aka yi banu adama da ƙasa. A hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa khuliqatil mala'ikatu min nur wa khuliqal jannu min marijin, yawwa, wa khuliqa adamu, barakallahu fikum. An halicci shedanu, mala'iku da haske, an halicci aljanu da wuta, ko kuma annabi Adam an halicce shi da abin da aka siffanta muku, shine ƙasa. Mala'iku ba sa ci, ba sa sha, Ba a siffanta su da maza ne ko mata. Bayan Allah ne zaɓaɓɓu, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ba sa saba wa Allah abin da ya umarce su, kuma suna aikata abin da ya ce. Mala'iku daraja daraja ne, wani ya ɗara wani, wani ya ɗara wani. Mafi darajar mala'iku shine wa? Mala'ika Jibrilu, sannan Mika'ilu, wa hakan. Kuma kowane mala'ika akwai aikin da Allah ya bashi. Akwai mala'ikun da Allah ya halicce su a sama, akwai wanda Allah ya halicce su a gidan duniya. Daga cikin mala'ikun saman akwai wanda shi tunda Allah ya halicce shi sujada yake, wani ruku'i yake. Hadisi ingantacce, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce Baitul Ma'mur a kowace rana mala'iku 70,000 suna zuwa su yi dawafi, in suka tafi ba za su dawo har abada. Gobe ma wani 70,000 din ne za su zo. A shekara mutum nawa ne suke aikin hajji? Sai ka ji an ce miliyan 1 ko miliyan 2. To kullun ne fa wannan mutum 70,000, mala'iku 70,000 in suka yi gobe ba har abada sun gama ibadar su, su shikenan, sai wasu kuma. Tunda Allah ya halicci duniya haka za a yi ta yi har alƙiyama ta tashi. Wani irin yawa ne da su. Akwai mala'ikun da suke kula da wuta, akwai masu kula da aljanna. Akwai mala'ikun da wani, kowa dai da irin wazifar da yake. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce aqatis sama'u wa hawqalaha an ta'it. Sama ta yi ƙara, ta cancanci ta ƙara. Allah ce babu wani guri da zaka iya sa tafin hannu shibiri ɗaya face ka samu wani mala'ikan, wani a tsaye, wani yana ruku'i, wani yana sujjada. Akwai hamalatul arsh, masu riƙe da al'arshi. A nan duniya akwai mala'iku wanda akwai mala'ikan da aikinsa ya rubuta aikinka, da wanda aikinsa na alkhairi, wani ya rubuta aikinka na sharri. Daga cikin mala'iku akwai mala'ikan da gadin ka yake, yana gadin mutane. Subhanallah, har ma Ibnu Abbas yana cewa a wata ruwaya da Allahu a'lamu bi sihhatiha, al-Hafiz Ibnu Kathir ya ambace ta a tafsiri, cewar babu wani ganye na wata bishiya face akwai mala'ikan da yake gadin wannan ganyen. Idan wannan ganyen ya canja launi, wannan mala'ikan zai rubuta ya canja launi. Ba kawai bishiya ɗaya, a idan muka kaddara ga wata bishiya nan tana da ganyayyaki miliyan 1, to akwai mala'iku miliyan 1 kawai ɓangaren ganye suke kula da shi. Idan kowane ganye, idan wannan ganye ya canja launi, mala'ikan zai rubuta ya canja. Idan ya bushe, zai rubuta ya bushe. In ya faɗo, zai rubuta ya faɗi. In iska ta ɗauka ta ɗara da shi zuwa wani wajen, mala'ikan zai rubuta. Subhanallah, idan Allah ya wa ganye haka, adadin bishiyoyi nawa ne, tsirrai nawa ne? Ya kuma banu Adama, waye kai zaka ce za a baka sakaka? To haka Ubangiji ya tsara. Akwai mala'ikun da suke saukar da ruwan sama da wanda suke fito da tsirrai da izinin Allah, wanda aka sa su su kuma tambayar kabari, Munkar da Nakir. Akwai mala'ikun da su kuma aikin su za su koro mutum filin alkiyama, duk da yake an ce waɗanda suke rubuta aikinka da sharrinka ne za su koro ka. Haka dai suke kala kala. Ubangiji subhanahu wataala yana cewa wala ya'lamu junuda rabbika illa hu, ba wanda ya san adadin rundunar Ubangijinka sai wa? Sai shi. Sammai bakwai ɗin nan gaba ɗaya ɗinke suke da mala'iku. Duniyar nan cike take da su, ganin su ne kawai ba ma yi. To haka ga aljanu, duka halitta ne na Ubangiji subhanahu wataala. To kai imani da samuwar mala'ika. Duk wanda ya ce bai yadda akwai mala'ika ba, kamar ya karyata Allah ne. Wa kutubihi, da littattafansa, littattafan da Allah ya saukar, Alqur'ani, At-Taura, Injila, Zabura, sai me? Suhufi Ibrahim wa Musa. Wa rusulihi, da manzanninsa. An ce adadin manzanni sun kai nawa? Annabawan Allah sun kai kimanin annaba 300,000, 300,000 da wani abun. Ina ban riƙe na manta adadin. An ce a wani hadisi da ya zo sun kai mutum 313,000, ina zato sun dai haura dai 300,000 adadin su. Amma ku bari in Allah ya kai mu gobe, a sati mai zuwa zan mana bayani. To manzannin nan, annabawan nan na Allah subhanahu wataala suna da yawa, dole kai imani da su. Da zarar ka kafircewa manzo ɗaya, to ka kafircewa sauran. Duk wanda ya kafircewa Annabi Muhammad, kamar ya kafircewa Annabi Isa. Wanda ya kafircewa Annabi Isa, kamar ya kafircewa Annabi Muhammad. Allah na cewa tilka adun jahadu ayati rabbihim wa kadzabu rusula. Ga adawa can sun yi jayayya da ayoyin ubangijinsu, sun karyata mai manzansa. Kenan dole sai ka yi imani da kowane manzo. Kana ƙaryata manzo ɗaya, to ka ƙaryata sauran. Wal yawmil akhir, kai imani da ranar lahira. Imani da ranar lahira ya hada da kai imani da azabar kabari, imani da hisabi, imani da mizani, imani da wuta, da imani da aljanna. Cewa wuta tana da wato ahalinta za su dawama a cikinta, aljanna tana da ahalinta za su dawama a cikinta.
Imani da ceton manzo sallallahu alaihi wasallam, cewa zai yi ceto ranar gobe alkiyama, Allah zai ceto, salihan bayi za su ceto, duka wannan yana cikin imani. Da al-imanu bil haud, tafkin manzo sallallahu alaihi wasallam da za a sha daga ras. Wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi, kai imani da kaddara mai kyau da mara kyau. Mai kyau wacce ta daidai da san ranka, mara kyau kaddara da ta daidai da ta saba san ranka da lafiyarka da jin daɗin ka. Kaddara mai kyau ita ce duk abin da zai same ka wanda ranka yake so kuma ya dace da mai jin daɗin rayuwarka. Kaddara mara kyau shine duk abin da zai same ka wanda ranka baya so kuma ya saba jin daɗin rayuwarka. To duka kai imani Ubangiji subhanahu ta'ala ya rubuta komai, ya kaddara komai, ya hukunta komai, yana sane da komai. To dalilin wannan gabar, wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi, al-Imam Muslim ya kawo wannan hadisin a cikin Kitabul Iman. Saboda duk da yake ya so ya kawo arkanul iman din gaba ɗaya, to amma dalilin sababu iradul hadith daga shi Abdullahi dan Umar, kamar yadda Imam Muslim ya kawo, mutum biyu ne daga Basra daga cikin tabi'ai. Na ɗayan su shine Yahya ibn Ya'mar da Humayd ibn Abdurrahman al-Himyari. Suka tafi daga Basra suka je Makka hajji, suka tafi ko umra, kamar da ruwaya ta nuna. Suka ce watakila ma samu wani cikin sahabbai mu tambaye shi game da wata fitina da ta bayyana a can Basra. Yace fa wuffiqa lana Abdullah bin Umar, sai muka dace muka hadu da Abdullah dan Umar. Yace sai muka tarye shi, ni da abokina, sai muke masa tambaya. Suka ce wasu mutane sun bayyana, innahu qad zahara qibalana qaumun ko unasun yaqra'una alqur'ana wa yataqaffaruna alilm. Wasu mutane sun bayyana a garinmu Basra kenan, suna karanta Qur'ani kuma suna zurfafawa a ilimi, ma'abota karatu ne, amma kuma yaquluna la qadar wa anna al-amra unufun. Suna cewa wai ba kaddara, komai da ya faru a wannan duniyar sabon abu ne, Allah bai san da shi ba, sai bayan ya faru Allah yake iya sani. Wannan ita ce fitina ta alqadar, waɗanda ake ce musu qadariya. Su qadariya a aqidar su suna kudurta cewa Allah bai kaddara komai ba, bai san komai zai faru ba, sai bayan ya faru Allah yake iya sani. Kun ga sun jefa Allah da me? Jahilci. Yanzu kana cikin nan, Allah bai san me zaka yi ba in ka fita a ce wasu, ko da sai in kayi ne zai ga kayi. Sannan ba Allah ne aikata abin da ka aikata ba, duk abin da ya faru mutane su suke a ce wasu. To lokacin da wannan da'awa ta fito, sai suka tafi wani mutum mai suna Ma'abadul Juhani, shi ya fara wannan da'awa din a Basra. Waye fara cewa babu kaddara a duniya? Ma'badul Juhani. Ku rubuta, yana da kyau. Ma'bad al-Juhani, Ma'abadu al-Juhani. Wannan mutum mai suna Ma'badul Juhani shi ya fara wannan da'awa. Ma'bad al-Juhani ko Ma'badul Juhani, duk zaka iya faɗa. Shi yasa suka je suka samu Abdullahi dan Umar a aikin hajji, suka yi masa wannan tambaya din. Da suka tambaye shi, suka bashi labarin abin da ya faru, sai ce idan ka haɗu da waɗancan mutane ka ce babu ni babu su, babu su babu ni. Yace domin na ji mahaifina Umar ɗan Khattab, Allah ya da shi, yana cewa na ji manzo sau ya ce bainama nahnu julusun inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce na ji mahaifina yana cewa muna zaune wajen manzon Allah, iz tala alaina rajulun, har zuwa inda ya ce wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharri. Kun gane karatun? Kenan duk wanda bai yadda da kaddara ba bai imani ba. Duk wanda ya ce babu kaddara kamar yana cewa mai babu Allah. Da haka ita ma kaddara tana cikin me? Rukunai na imani. Qala sadaqta. Qala ya ce fa akhbirni anil ihsan, ba ni labari game da haƙiƙanin ihsani. Me ake nufi da ihsani? Akan kaddara ba mu ya kamata na ma mu dan faɗaɗa, mu dan ƙarin bayani. Su waɗannan ƙadariya kamar da muka faɗa suna cewa ne babu kaddara su a wajensu, amma kuma ƙarya suke yi. Ta dalilin wannan sun kafirta. Duk abin da ya faru mutum shi ya halicci kansa. Shi yasa Imam al-Bukhari ya littafi mai suna Khalqu Af'alil Ibad, halittar ayyukan bai, idan ya tabbatar da duk abin da ya faru Allah ne ya halicci abin. Idan dan adam yayi shi kuma shi ya zaba. Misali yanzu duk waɗannan abubuwan da muke kayan ɗaukan nan da muke amfani da su, da littattafan nan da muke karanta, da wannan birurrukan namu, waye ya halicce su? Allah. Ko da bature shi ya halicci wannan ya canja wannan lasifika daga ƙarfe ta koma haka ko daga roba, amma shi ya samar da roba? Ba shi ya samar ba. Shi ya ba wa kansa fikirar ya hada? Ko da shi ya ba, da ya hada take aiki, shine da izininsa take aiki? Waye ba ta ikon aiki?
Allah subhanahu wataala. In ko shine idan ya isa ya hada wani abin ya magana wanda ba wannan ba, sai abin da Allah ya halitta haka shine zai iya hadawa ya ba da wannan hasken, ya ba da wannan fa'ida din da yake nema. To saboda haka dole ka yadda Ubangiji shi ya halicci komai. Daga cikin sharadin imani da kaddara, dole ka yadda da me? Allah ya halicci komai, ɗaya kenan. Na biyu, yana sane da komai. Na uku, abu ba zai kasance ba sai in ya so. Na huɗu, ya rubuta. Da haka game da imani da kaddara, yana da imani da kaddara yana da sharadi guda nawa? Hudu. Sharadi na imani da kaddara na farko shine me? Al-ilmu. Allah ya san komai, duk abin da zai faru Allah ya san da shi. Na biyu, al-khalqu, Allah ya halicci abin. Na huɗu, al-mashi'a, Allah ya so abin sannan ya faru. Na ƙarshe, al-kitaba, Allah ya rubuta shi kafin ya faru. Abu na farko daga cikin sharuɗan imani da kaddara, sharuɗan imani da kaddara su ne: na farko, al'ilmu, ka yadda cewa Allah ya san komai. Na biyu me? Alkhalqu, ka yadda Allah ya halicci komai, duk abin da zai faru da Allah ne ya halicci abin. Na uku shine me? Almashi'a, ya so abin ya faru. Masha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Abin da ya so zai faru, abin da bai so ba zai faru ba. Na huɗu, alkitaba, an rubuce duk abin da zai faru. Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha. Tun Allah ya rubuta abin. To dole mu imani da kaddara. To kishiyar qadariya su ne wa? Jabariya. Su qadariya suna cewa duk abin da ke faruwa ba da kaddara Allah ba ne ba, yin mutum ne komai. Su kuma jabariya sun zama akasin su tamaman, sai suka ce komai kaddara ne, bawa ba shi da nashi zaɓin. Kaga duka batattu ne. Waɗancan sun yi jafa'i, wannan sun yi mai guluwi. Su waɗancan sun ƙaryata kaddara, su kuma waɗannan sun yarda da kaddara amma sun wuce gona da iri. Sai suka ce ma komai Allah ne yake yawa, babu wani zaɓi na ɗan adam. Idan mutum ya sha giya, ba shi da laifi, Allah ne ya kaddara mai a ce wasu. Wanda ya zina, Allah ne ya kaddara masa. In ka kashe wani, Allah ne ya kaddara maka. Har ma wani su yana waƙa yana cewa alqahu maktufan fil yammi thumma qala lahu iyyaka iyyaka an tabtalla bil ma'i. Ya tunkuɗa mutum a ruwa, ya je da kafaɗa, ya angiza shi cikin ruwa, ya faɗa da kafaɗa, kuma yake cewa da shi wai kakka sake ka jike. Kaga a nan abin da ba zai yi ba ne ba. To shi ma a nan kamar yana cewa ka sha giya, ka yi zina, ai Allah ne tirsasa ka kai, dan me za a ce kuma kai ka aikata, a hana ka aikata abin da aka kaddara ma? Wannan bata ne mabayyani. Ahlus sunna sun zama wasat baina tarafain. Ahlus sunna suna tsakiya, sun yarda cewa Ubangiji shi ya san duk abin da zai faru, ya halicci komai, ya rubuta komai, kuma ba zai faru ba sai in ya so. Amma kuma bawa shi yake aikata abu da zaɓinsa. Kuna gane karatun? Duk abin da zaka aikata ba tursasa maka akai ba, da zaɓi ne. Ku gane wannan. Mashi'ar Ubangiji subhanahu wataala kauniya ce, kai kuma taka mashi'ar ikhtiyariya ce. Shi Allah idan ya so abu, to abin zai kasance ne. Kai kuma dan adam bai zama dole ka so abu ya kasance ba, amma zaka iya zaɓar abin kai. Bari in ba ku misali. Kowannen mai yana iya juya kansa dama da hagu. In na ga dama zan iya haka, in na ga dama zan iya haka. Wani ne ya kama kaina ya juya ko ni ne niyya da zaɓi na ne. Amma wane ne yayi programming ɗina akan zan iya yin hakan? Allah. Kaga shi ya so, kaga mashi'arsa ta shigo. Mashi'ar Ubangiji da kaddarawarsa ba tana nufin tirsasa bai ba, ya halicci dan adam zai iya samun kabiliya yiwuwar ya wannan abin. Misali, ina gani da ido na ta gaba, saboda Allah ne ya so dan adam zai iya gani ta gaba, amma ban isa in gani ta baya ba, sai dai in juya, saboda Allah bai so dan adam ya gani ta baya ba. Kaga yayin da Allah ya so in gani ta gaba, soyayyarsa da gani ta gaba, mashi'arsa shine ya halicci hakan, yiwuwar hakan. Inda bai so ba, da bai ma halicci in gani ta gaban ba. Da bai halicci in gani ta baya ba, ban isa in gani ba. Sannan da ya halicci in gani ta gaban, idan Allah bai so ba sai ya makantar da mutum. Idan Allah bai so ba, zaka iya kallon abu hankalinka ya wani wajen. To kaga kenan mashi'ar Allah in ya so abu ya faru shine me? Wato Allah ya so abin zai iya faruwa kuma zai iya kin faruwa. Sabanin shi ko bawa zabi ne nashi, in kaga dama ka yi, in kaga dama ka bari. Misali, Allah ya halicci dan adam zai iya tafiya a ban ƙasa, amma kuma Yiwuwar ka tashi ka je inda ka ga dama da zaɓin ka ne, ba Allah ne yake tarsasa ma. Amma yiwuwar ka tafiyar shi kuma nan Allah ne ya so, da bai so ba da bai halicci kafar a jikinka ba, ko kuma da yayi ka gurgu. Misali na gaba, tsuntsu yana sama, Allah ne bisa mashi'arsa ya halitta tsuntsu zai iya samu, zai iya tashi a sama, kuma Allah ya so hakan za ta iya kasancewa kuma take kasancewa. Amma duk sanda tsuntsun ya tashi, wannan kuma da zaɓin sa ne. Ni da Allah bai halicce ni da fuka-fuki ba, bai so in tashi ba, ban isa in tashi ba. Haka a cikin mutane za mu ga wani yafi wani makami, yafi wani daraja. Wanda Allah ya ba wata dama ya daga, Allah ne ya ba shi dama, ya halicci sababin ya zama hakan. Wani zai so hakan amma ba zai samu ba, saboda Allah bai halicci sababin hakan a cikin sa ba. Amma lokacin da wancan ya je yake bin sababin, ba Allah ne ya tirsasa masa ba, shi ya ga dama yake bin sababin abin, kuma abin yake faruwa. Kamar da in mutum ya ɗauki guba ya kwankwada, shi ya zaɓa da kansa, ba wanda ya tirsasa masa. Amma halittar cewa guba tana kisa, Allah ne ya halicci wannan, ya so kuma in an sha guba za a iya mutuwa. Amma mutum shan guba kuma wannan da zaɓin mutum ne. Abin da yake haskaka haka, ba zai yi ka ɗauki ruwa ka sha ya mutu ba, daga shan ruwa sai ruwa, saboda Allah bai so ruwa ya kashe mutum ba. Allah an gane bambancin mashi'ar Allah da ta bawa. Yawwa, to wannan kenan. Allah ya masa rahama ya ce fa akhbirni anil ihsan, ba ni labari dangane da haƙiƙanin kyautata bauta. Wannan shine al-ihsan, haƙiƙanin me? Kyautata bauta. Wannan ihsani din kamar wani nau'i ne na ƙyale. Mutum yayi wanka, ya yi duk wata abu da ya kamata ya na tsafta, to kuma sai ya kwalliya. To wannan shine haƙiƙanin ihsani a cikin rukunin musulunci, a cikin arkanul iman. Nau'i kamar shi ƙyali ne ihsani akan arkanul iman. Eh, amma ba ana nufin ado na shi ma kamar wajibi ne, amma dai za ku fahimci abin. Shi ihsani da ya faru, wani ne ya shigo? Okay. Sai aka yi ƙarar take in an rufe a waje yake kenan. Yayi. Shi ihsani a imani, za mu cewa ihsani kamar kwalliya ne akan imani. Za mu ji me ake nufi da ihsani sai mu fahimci abin. Qala, ya ce an ta'budallaha ka annaka tarahu. Ihsani shine ka bauta wa Allah, hakikarin kyautata bauta shine ka bauta wa Allah ka annaka tarahu, kamar kana ganin sa. Fa in lam takun tarahu, in baka ganin sa, fa innahu yaraka, to shi yana ganin ka. Idan mun fahimci wannan, ihsani yana da kamar martaba guda biyu. Yana da martaba guda biyu. Martaba ta farko shine me? An ta'budallaha ka annaka tarahu, ka bauta wa Allah kamar kana ganin sa. Me ake nufi da ka bauta wa Allah kamar kana ganin sa? Ma'ana bauta ba sallah ake nufi a kaɗai ba a nan. Bauta a nan ana nufin ɗayan biyu. Akwai ittiba'ul awamir, na biyu akwai ijtinabun nawahi, nisantar hani. Ittiba'ul awamir, bin abin da aka ce, sallarka, azuminka, zakkarka, duk mu'amalarka wadda Allah ya ce ka aikata ta shiga cikin me? Al'awamir. Annawahi, duk abin da aka hane ka aka ce bari kar ka aikata. Kakkai zina na hayun ne, hani ne. Kar ka sha giya, hani ne. Kar kai shirka, hani ne. To al'awamir, sanda kake gudanar da al'awamir, ana so ka kasance an ta'budu Allah ka annaka tara, ka bauta wa Allah kamar kana gani. Kenan sanda kake sallah, ka bauta masa kamar ka ce kana ganin Allah. Ta yanda koda a ce sanda kake sallar da kana ganin Allah din, iya bautar da zaka yi irin wannan ce. Kuna gane karatun? Shine an ta'budu Allah ka annaka tara. Sanda kake azumi, kawai azumin nan ta yanda kamar da kana ganin Allah kuru-kuru da idanka, dama haka zaka yi, ba wani ƙari, ƙarshen iya abin da zaka yi kenan. Gashi ba gan shi ba, amma daidai yake da ka gan shi. So yanda zaka kyautata aikin kamar ma ka gan shi ne, kamar gashi nan a gaban ka yana kallon ka kake yi. To wannan shine wato martaba ta farko na ihsani, shine an ta'budu Allah ka annaka tara. Wannan ɓangaren awamir kenan. Sai ɓangaren nawahi. Allah ya ce kakkai shagiya, karkai zina, karkai kisan kai, kakka zalunci wani, kada kai ƙarya. Duka waɗannan abubuwan ta yanda ka nisance su, ta yanda koda kana ganin Allah lokacin da kake shirin aikata su, haka zaka nisanci abin. Mutum ne shedan ya riya masa ya zina, sai nisanci zina din. To ka nisanci zinar, ka ki aikatawa, kamar ka ce dalilin da yasa ka ki aikata zinar Allah kake gani, gashi nan yana kallon ka, kana kallon shi. Kuna gane karatun? Ka ji wannan a ranka. Sanda kake shirin yin ƙarya, Ka nisanci wannan ƙaryar kamar ka ce ta yanda ko da ganin Allah kake a gabansa ne, haka zaka kame harshenka. Kar ka zalunci wani, ka kiyaye zaluntar mutane ta yanda kamar ka ce ko da a ce Allah yana kallon kana ganin Allah gashi nan gaba da gaba, ido da ido, haka zaka kiyaye zaluntar wani. Ta yanda ko da a ce a gaba da gaba kake da shi, iya ƙoƙarin ka, iya wannan shine dama abin da zaka yi. To in kai wannan, ka cika rukuni na farko na ihsani, martaba ta farko ta ihsani, kuma ita ce kololuwa. Ita ce me? Kololuwa, ita aka fi so. Misalin ta shine idan na zo na ce i kaza, na sa muku gani a zaune nan akan kujerar nan, kuna zaune, ina kuna in sa ku aiki, kowanne ina kallon sa. Akwai wanda zai ha'ince ni ina kallon sa? Sai ya dan faki ido ya ga na dan juya ina kalle kalle, sai ya dan yi abin da zai, ko idan na dan fita. Amma in ya yarda duk motsin da nake yana gani na, gashi na ya san kallon sa nake, yana kallo na duk sanda ya dago kai, dole zai kiyaye. To idan kuma bana nan, mai kyakkyawan niyya, mai haƙiƙanin kyakkyawan niyya da biyayya a garan shine wanda koda bana nan zai kiyaye aikin nan ta yadda koda ina nan dama haka zai kiyaye. To wannan shine ma'anar an ta'budallaha ka annaka tara. Ka bauta wa Allah ta yanda koda a ce kana ganin Allah dama haka za ka yi aikin ka, ba wani ƙari ba rage, saboda ka gaba imani da shi subhanahu, kaga ya zama kamar wani ƙarin ƙyali ne akan imaninka. Martaba ta biyu ƙasa take da wannan, in imanin ka bai kai wannan ba, sai ce fa in lam takun, idan baka kasance ba, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Idan ba kasance kana ganin sa ba, to shi yana ganin ka. Abinda ake nufi, fa in lam takun, in baka bauta masa kamar kana ganin sa ba, fa innahu yaraka, to ka bauta masa kana mai yaƙinin cewa shi yana kallon ka. Kuna gane karatun? Kaga ka sako ƙasa kenan. In imanin ka bai kai can ba, to ka bauta masa ta yanda a matsayin wanda koda a ce ka san baka ganin sa, baka bautar da zaka masa bata kai matsayin ka bauta masa kamar kana ganin sa ba, to kamar bautar da wanda yake da yaƙinin cewa ana kallon sa zai aikata. Misali, shi wannan na sa sa aiki, ga nan yana kallo ina kallon sa, ya san ina kallon sa, zai kiyaye. Shi kuma wancan na sa shi aiki, baya gani na, amma na sanar da shi ina hangen shi ta wayata daga gida, ya kuma yarda da abin da na faɗa. Wanne ne zai fi kyautatawa a ciki? Na farkon, saboda shi ai ba yadda da cewa ina ganin sa ne yasa yake mana ba, a dama ina ganin nasa. In ya daga kai zai ga gani nan a wajen, kaga zai kyautata sama da na biyun. Shi na biyun baya gani na, amma na ce masa ina hangen sa ta wayata. Kaga yadda da ina ganin sa ne kawai zai sa yi, shi ma zai dan kyautata, amma ya kai wancan? Ba zai kai wancan, saboda dole ko kwanto zai iya dan shigo ya ce to ni ai ba na ganin kawai, tunda ba na ganin sa baran dan yawwa, ya ce shi ni ma baran dan huta kaɗan, duk da an ce ana ganin sa, bai isa ya kiyaye kamar da wancan da yake gani zai kiyaye. To idan imanin ka bai kai na wancan ba, to ka bauta wa Allah a irin matakin da wanda ya yarda ana kallon sa duk da baya ganin wanda yake gani, wanda ya sa shi aiki, to ka bauta wa Allah a wannan matakin. Shine ma'anan fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Idan baka bauta masa ba kasance kana ganin sa ba, to shi yana ganin ka. Ma'ana in baka kasance ka bauta masa kana mai wato kamar kana ganin sa ba, to ka bauta masa kana mai yaƙinin cewa shi yana kallon ka. An gane ko? To qala ya ce fa akhbirni anis sa'a, to ba ni labari. To wannan ihsani din, mutane martaba martaba ne a ihsani, wani ya ɗara wani. Shi yasa a nan za mu gane gwargwadon imaninka kuma gwargwadon ihsaninka. Gwargwadon imaninka da Allah, gwargwadon ihsaninka. Shi yasa nace kamar shi wani ƙyari ne, kamar kuma wani ma'auni ne na imani din. Gwargwadon yanda kai imani da Allah a ranka, to gwargwadon yanda zaka yi tsananin kyautata masa. Idan imaninka ya kai kololuwa, to zaka kiyaye aikin da Allah ya saka ta yanda koda kana ganin Allah dama iya abin da zaka yi kenan. In imaninka ya yi ƙasa da haka, to zaka kiyaye abin ta yanda kana mai tabbatar da cewa yana ganin ka, duk da yake baka bauta masa kamar kana ganin sa ba. Zaka kiyaye daidai gwargwadon ka. Gwargwadon yanda haka yayi rauni, gwargwadon yanda zaka iya aikata zunubi. Gwargwadon yanda imanin ka yayi ƙasa, gwargwadon yanda ihsanin ka zai kasance. Da haka da ihsani da muraqaba suna tare. Muraqaba shi da ka riƙa jin duk inda kake fa Allah yana kallon ka, yana tare da kai. Duk lokacin da ka aikata wani zunubi, ka tabbatar da cewa imanin ka ya samu rauni, shi yasa ihsanin ka ma ya samu wannan tawaya. To wannan shine. Yace fa akhbir, qala fa akhbirni anis sa'a, ba ni labari dangane da tashin alkiyama. Qala ya ce mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il, wanda ake tambaya ma a nan nafi a ce al mas'ulu maf'ulun bihi ne, Mal mas'ulu anha, wanda ake tambaya game da ita bai kasance ba. Ma ɗin daidai take da la. Mal mas'ulu anha, mal mas'ulu anha, wanda ake tambaya game da ita bai kasance ba, bi a'lama, mafi sani, min sa'ili, daga mai tambaya din. Kenan al mas'ulu shine ma'uwa, wanda aka tambaya, as-sa'il fa mai tambaya din. To mal mas'ulu anha bi a'lama, mai tambaya game da ita bai zama shine mafi sani ba, min as-sa'ili, sama da mai tambaya din. Ma'ana yanda baka sani ba ne ban sani, ban fi ka sani ba. Ma'ana ba wanda ya san ranar tashin alƙiyama sai wa Allah. Allah yana cewa la yujalliha liwaqtiha illa hu, ya bawa kansa sani. Fa akhbirni an as-sa'a, qala mal mas'ulu anha bi a'lam min as-sa'il. Qala fa akhbirni an amaratiha, sai ce to ba da labari dangane da alamominta. Ai tana da alamomi. Alamomin tashin alƙiyama sun kasu kaso biyu: akwai al'alamatul kubra, akwai al'alamatus sughra. Al'alamatu sa'a, alamatu sa'a al-kubra, manyan alamomin tashin alƙiyama. Alamatu sa'a as-sughra su ne ƙanana. Ƙananan su suke fara zuwa, sannan manya. Daga cikin ƙananan alamomin tashin alƙiyama akwai aiko Annabi Muhammad shi kansa. Annabi ya ce bu'ithu ana was-sa'ata ka hataini, an aiko da tashin alƙiyama kamar haka, tsakanin waɗannan yatsun, tazarar bata wuce haka ba. Zuwan sama alama ce ta tashin alƙiyama. An gane wannan ko? Bayyano yawaitan mata, bayyano tsiraici, kakkashe musulmai, kafirai su kewaye musulmai suna ta cutar da su, kamar da yanzu yake faruwa a duniya. Ko ina ka je yanzu a duniya, musulmai su ake zalunta, kuma kullum cewa ake su din su ne yan ta'adda. Duk yana cikin alamun tashin alƙiyama ƙanana. Ɗauke ilimi. To daga nan gurin kuma akwai manya ɗin, manyan irin su bayyanar Annabi Isa, zuwan Masihi Dajjal, bayyanar Mahadi, ɓullowar rana ta yamma da sauransu. To Allah ka samu cika da iman. Daga zarar an ga wannan, to alƙiyama ta taho karewa. Qala an talida al'amatu rabbataha, yana daga cikin alamomin tashin alƙiyama an talida al'amatu rabbataha, ku yanga ta haifi uwar gijiyarta. In an ce al'amatu ana nufin baiwa, mu'annas ne na me? Al'abdu, bawa. Ku sani cewa daga cikin sunaye akwai wanda muzakkar tasniya da tadhkiran sun yi mudabaqa a sura ta lafazi, akwai wanda kuma suka saba. Misali idan nace, idan sifa ne galibi an fi samun wannan, kamar in ce a misali in ce da kai saghirun, ƙarami, in mace ce sai in ce me? Saghiratun. Idan namiji na ce jamilun, mace me zan ce? Na.
Shi wannan dole sai an ce al'amatu shi ne ba, ko kuma za a iya cewa amatun ba?
Eh, al'amatu ai wannan alamar ta'arifi ce, za a iya cewa amatun ya koma na kira. Ka gane ko? Yau kamar in ce jamilun, kyakkyawa, idan mace ce sai in ce me? Jamilatun. Ana ganewa ko? To akwai kuma sunayen da yawwa lafazin ya bambanta ne tamaman. Misali, ya sunan yaro da Larabci? Waladun. Mace fa, ta macen safa, bintun. Kaga ai ba lafazi ɗaya ba ne. Kada an ce waladun, mace a ce waladatun, ba zai yiwu ba. Galibi irin wancan yafi yawa a sifa. To nan da ya ce al'amatu, muka ce mu'annas ne na me? Al'abdu. In an cewa namiji abdun, mace ba a ce abdatu ba. An gane ko? Sai a ce amatun. Shi yasa za a ce Abdullahi, bawan Allah. In mace ce sai a ce me? Amatullahi. An gane ko? To kaga tambayar da malam yayi yanzu shi cewa dole sai dai a ce al'ama ko za a ce amatun. To yanzu gashi mun ce amatullahi daidai take da me? Abdullahi. Shi yasa da ce can ma'arifa ne, nan kuma na kira ne, da haka ba laifi. To saboda kai ce an talidal amatu rabbataha, shine ku yanga ta haifi uwar gijiyarta. Malamai suka ce shine a wayi gari an yaƙe-yaƙe, ƴaƴan bayi a je a kamo mace da yara, ko kuma a kamo mata bayi, ya zama da cewa wannan mutane da suka mayaƙan sun yi tasarri da su, sun haifi ƴaƴa. Sarki ya je yaƙi ya samo bayi mata, ya zo riƙa mu'amala ta aure da su, kuma su haifi ƴaƴa, ƴaƴan su zama mai sarakuna, kuma iyayensu suna nan a bayi. Kaga ku yanga ta haifi uwar gijiyarta. Wasu kuma suka ce yara su a waye gari ƴaƴa sun raina iyaye, ƴaƴa suna wa iyaye, suna wa ƴaƴa biyayya, san ƴaƴa zai yawa a ƙarshen zamani. Kaga uba shi yake bin da, kamar da yake faruwa a yanzu. Duka ma'anoni biyun suna iya shiga. Yace wa antaral hufata al'urata, kuma kaga alhufata, mutane marasa takalma, al'urata matsaraita, al'alata matalauta, ri'a ash-sha'i masu kiwon dabobi, yatatawaluna suna tsawaitawa fil bunyani a cikin gidaje, ma'ana suna manyan gine-gine. Alhufatu jam'i ne na hafin.
In aka ce hafin, ana nufin mara takalmi. Al'uratu jam'i ne na arin, shine mara tufa. Al'alata, matsiyata, matalauta. An gane? Al'ail matalauci, al'ala, al'ala matalauta. To wannan ma yana daga cikin alamun tashin alƙiyama. Kaga bayi sun zama su ne sarakuna. A waye gari makiyaya a daji, makiyaya a daji sun waye gari sun zo sun yi kuɗi, suna gina manyan gidan. Yanzu duk inda ka je a biranen duniya sai ka ji an ce alhaji mai kuɗi wane, mai gida wane, da asalinsa ba fulatani ne, ɗan ƙauye ne, ko kaza ne, ko duk irinsu ne za ga sun zama manya. Haka shugabanninmu duk sai ka je wasu daga ƙauyuka suka fito. Gwamnoninmu da sauransu duk daga ƙauyuka suke fitowa. Kaga maganar manzon Allah tana me? Tana ƙara fitowa. Thumma intalaqa, ya ce sannan ya tafiyarsa. Falabistu maliyan, sai na zauna zuwa wani lokaci, an ce kwana 3, wasu suka ce wani ɗan lokaci. Thumma qala, sannan ya ce ya Umar, ya kai Umar, atadri man sa'il, shin ka san waye mai tambayan nan? Qultu, sai na ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzansa ne mafi sani. Qala, sai ya ce fa innahu Jibrilu atakum yuallimukum dinukum. Jibrilu ne ya zo ne domin ya sanar da ku addinin ku. A wata ruwayar annabi cewa yi ku je ku dawo min da shi. Suka yi ta bin sa, gashi suna hangen sa amma sun kasa cin masa. Suna ta bin sa iya ƙoƙarin su, amma ƙara tazara yake yi musu. Kamar sa kamo shi amma ba su ci nasara ba, har ya bace musu suka daina gani. Bayan ya sun dawo, annabi ya ce musu to Jibrilu ne ya zo ne domin ya me sanar da ku addinin ku. To idan muka duba cewar sa fa innahu Jibrilu atakum yuallimukum dinakum, wannan yana nuna mana duk abin da muka ambata a baya menene? Addini ne. Gaba ɗaya abu nawa muka ambata a dunkule, labit tafsil? Abu na farko muka ambaci me? Al-islam, sai me? Al-iman, sai me? Al-ihsan. Kun ga mun samu abu uku. To waɗannan abu ukun su ake cewa maratibuddin. Ya ake ce musu? Eh, ma hiya maratibuddin? Al-islam, yawa, kam adaduha? Thalatha. Wa ma hi? Al-islam, al-ihsan. Hadhihi thalatha hiya maratibul islam ko maratibuddin. Maratibuddin, matakai na addini. Martaba farko shine musulunci, martaba ta biyu imani, martaba ta uku ihsani. Shi yasa wato martaba farko kowa yana iya, da musulmi da kafiri yana iya martaba ta farko, amma ta biyu da ta uku sai mumini. Mece ce martaba farko? Muka ce al-islam. Musulmi zai iya musulunci, munafiki fa shi ma zai iya, tunda aiki ne na zahiri. Munafiki zai iya cewa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, zai iya sallah, ya azumi, ya zakka, amma mumini ne? Qalatil a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Daka al-islamu zahir, al-islamu amalun wal imanu i'tiqadun, al-islamu amalun wal imanu aqida. Daka musulunci abu ne kawai a zahiri, shi kuma imani wani kuduri ne na zuci. To a imanin ma kuma mutane daraja daraja ne, gwargwadon imani kuma gwargwadon ihsani. Akwai wanda ya wuce matakin imani ma ya kai mataki na ihsani, ta yanda bautar da yake wa Allah, ko da ganin Allah ya dama iya abin da zai kenan. To gwargwadon imaninka gwargwadon ihsani. Shi yasa muka ce shi ihsani kamar wani kyali ne na imani, kamar wani ma'auni ne na gwargwadon imanin mutane. Da haka waɗannan su ne me maratibuddin, matakai na addini guda uku da ake da su. Yana da matuƙar kyau ɗalibin ilimi ya san su saboda muhimmancinsu. Idan muka duba a cikin wannan hadisi, za mu ga cewa manzo sallallahu alaihi wasallam bayan ya bayyana waɗannan abubuwa waɗanda aka ce musu me maratibuddin, ya bayyana cewa Jibril ya zo domin ya sanar da ku addinin ku. Akwai fa'ida mai girma da ya kamata mu lura. Jibrilu, akwai ruwayar da ta zo ta nuna cewa a masallacin manzon Allah ne, ba a fili suke ba. Akwai ruwayar da ta nuna cewa a cikin masallacin Madina suke, sai Jibril ya zo. Akwai malaman da suke to tunda haka ne ko akwai waccan ruwaya din, wannan yana ba mu hasken kamar Jibril yana haskawa, yana sunnantawa mutane a riƙa tasowa da ƙasashen duniya a je ina? Madinar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a karatu, neman ar-rihlatu fi talabil hadith, a je wajen manzon Allah in yana raye, in baya nan a je wajen wa? Sahabbansa sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya sa mu dace. Bari mu tafi kan hadisi na gaba.
Al-hadithu thalith, hadisi na uku, an Abi Abdurrahman, an karɓo daga baban Abdurrahman, Abdullahi bin Umar bin al-Khattab radiyallahu anhuma. Waye Abdullahi dan Umar? Dan gidan Sayyidina Umar ko? Qala, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ji manzon Allah ya kulu yana cewa buniyal islamu ala khamsin, an gina musulunci akan abubuwa guda biyar: shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis sala wa ita'iz zaka wa hajjil baiti wa saumi ramadana. Wannan su ne arkanul mai arkanul islam, ko mu ce me usulul islam, ko mu ce me usulul khamsa. To waɗannan su ne dai aka ambace su a keɓance kuma ma a cikin wannan hadisin. Ina gani sai mu dakata nan, sai Allah kai mu sati na gaba sai mu dora. Sallallahu alaihi ala nabina Muhammad wa alihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Sai mu ɗauko Akhdari ko?